Muna 6 ga Ramadan, 6 ne ko 5?
Shida.
6 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, wanda ya daidai da 18 ga watan 4 miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2021. Ga mu a wannan yammaci mai albarka, ga mu a masallaci ɗakin Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, majtama'a qaumun fi baitin min biyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man indahu. Babu yanda za a yi bayan Allah musulmi su taru a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah mai girma da ɗaukaka a gare su, wa yatadarasunahu bainahum, kuma suna mudarasa wannan littafi a tsakaninsu, illa nazalat alaihim as-sakina. Ina ɗaya face sai natsuwa ta sauka gare su, wa haffatumul mala'ika, kuma sai mala'iku sun lulluɓe su, kuma sai natsuwa ta sauka gare su, ga rahama, ga natsuwa, ga lullubewar mala'iku, wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah zai ambace su cikin wa'inda yake tare da su. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya mana taimako, ya mana jagora. Wayannan iyaye namu masu albarka waɗanda Allah ya azurta mu da su suka haska mana hanyar bi. Marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama, ya yafe dukkan laifuffukansa da kurakuransa. Babban malaminsa na sunna kuma malaminsa na tauhidi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, alkalin alkalai, marubucin wannan littafi da muke karantawa, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya mazuri'arsa albarka. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, da sa'i na ƙasa uban matasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da shugaban ƙungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, da daraktan 'yan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziru Muhammad Gombe, da duk gaba ɗayan abokan aikinsu, muna masu addu'a Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙarawa rayuwarsu albarka. Allah ya ɗora su akan daidai, ya kau da su daga kowane irin kuskure babba ko ƙarami. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa a wannan shekarar ya aika da malaman tafsiri da alarammomi, in ka haɗa su gaba ɗaya mutum 1,000 da wani abu, wanda za su je su yi tafsiri a gurare. Su kuma jihohi su ma sun yi nasu, local government ma sun yi. Muna fata malamanmu duka da suka tafi wajen tafsirai, Allah ya masu taimako, ya masu jagora. To ‘yan uwa, muna cikin Suratu Yunus, kuma za mu tashi ne akan aya ta 20 daidai. Na'am, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون لولا عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Wai shi mara gaskiya shi ko da wani lokaci ya cika tsokana, ni ban san dalili ba. Wani lokaci sai ka ji kafirai sun ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Kaji wata mummunar addu'a mara kan gado daga kafirai a lokacin da suke cewa Allahumma ya Allah in kana hadha huwa al-haqqu min indika, ya Allah in dai alƙur'anin nan da manzon nan gaskiya ne daga wajenka suke. To kaga inda suna da basira sai su ce Allah ka azurta mu da yanda za mu yi maka biyayya. Allahumma ya Allah in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i, wai kai mana ruwan duwatsu daga sama. To don Allah wannan addu'a me ya amfanin ta? Wani fa'ida za su samu akan wannan? To shine a nan aka ce waya kuluna, su mushrikai sai su riƙa cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Ya zo ya ce mana shi annabi ne daga gurin Allah. In annabin gaskiya ne, dan me ba a saukan mai da aya daga gurin ubangijin shi ba, kama kana lil anbiya'i, kamar yadda aka saukan ma annabawa minan naqa. Ai Annabi Salihu an saukan mai da taguwa, wal asawal yad. Haka kuma an baiwa Annabi Musa sanda da yadda hannun shi ke zama fari fari kar. Fa qul lahum, to in sun ma irin wannan mummunar tambaya ka ce musu, to ni bari ku ji tsakanina da Allah mahaliccina, innamal gaibu lillahi, abinda yake ɓoye wannan yana gurin Allah, ma gaba anil ibad, abinda ya boyu ga bayi. Wa minhu al-ayat, to daga cikin abinda yake gaibi akwai saukar da aya, to ni ban san wannan ba. Kuma fala ya'ti biha illa huwa, kuma ba mai zuwa da aya sai Allah. Ni kuma ban isa in tilasta Allah ba in ce ya zo da aya. Wa inna ma alayya tabligh, ni kawai abin da ke kaina in isar da saƙon da Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko ni da shi. Amma ku masu jiran ayar azaba, fantadhirul azab in lam tuminu. Amma ni dai abin da nake so in tabbatar muku, ku yi sauraren zuwan azaba in ba ku yi imani da Allah ba. Inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina nan cikin masu sauraren abin da zai faru a kanku. Na'am.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Na'am. Allah ya ce wa iza azaqana nasa al-kufara kenan, idan muka ɗanɗana makafirai rahamatan, muka saukan masu da ainihin madaran ruwan sama, wa hasban, amfanin gona da sauran abubuwa sun yi kyau, min ba'di darra, bayan sun samu ainihin fari da yankewar ruwa, idan suka samu wannan bayan min ba'di darra masatum, bayan wannan damuwa ko cutarwa da ya shafe su, idza lahum makarun fi ayatina, sai kuma a koma ana kulle-kulle da makirce-makirce a cikin ayoyinmu, bil istihza'i, a riƙa izgilanci, wata kadhibi, da ƙaryata abin da Allah ya ce. Qul lahum, Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu Allahu asra'u makara. Allah ne mai gaggauta mai da makirci zuwa ga mai makirci. Asra'u muhalan bikum wa mujaza ala makarikum, shi ke gaggawar tattala makircin ku ya mai da shi a kanku. Inna rusulana, kuma akwai mala'ikunmu, manzanninmu, yaktubuna ma tamkurun, suna nan suna rubuta duk kulle-kullen da kuke da makirce-makircen da kuke yi. Allah yana sanar da abin da kuke yi. Mun gane wannan ko? Saboda haka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kakka damu. Walaqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك.
Na'am, wa ma kana
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Fa idza jaa amrullah.
فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك الكافرون.
Mubtilun.
وخسر هنالك المبطلون.
Allah ya ce walaqad arsalna rusulan min qablika, ba cikin surar da muke karantawa ba ne, daga wani gurin muka ɗauko wannan aya. Walaqad arsalna rusulan min qablika, ai mun aiko da manzanni kafin kai. Minhum man qasasna alayka, daga cikin annabawan da muka aika akwai wanda muka baka labarin shi. Wa minhum man lam naqasus alayka, a cikin su akwai wanda ba mu gaya maka labarin su ba. Wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi iznillah, babu wani manzo da yake iya zuwa da wata aya sai da izinin Allah mai girma da ɗaukaka. Fa idza jaa amrullahi, to idan fa umarnin Allah ya zo, qudiya bil haqq, wallahi dan da nan zaka ga an yi hukunci da gaskiya. Wa khasira hunalika al mubdilu, to a nan ta kafa mabarnata za su shiga cikin asara da kaico da dana sani saboda izgilin da suke ma Allah. To kaga nan ana hakurtar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko inda Allah ya ce wa manzon Allah fasbir inna wa'adallahi haqqun.
فاصبر إن وعد الله حق.
Na'am.
واستغفر لذنبك ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Wala yastakhfinnaka alladhina la yuqinun. Kai dai ya haƙuri kawai, ci gaba da wa'azinka. Wa'inda ba sa yaƙini da Alƙur'ani da ranar tashin alkiyama, kada su tsoratar da kai, ci gaba da bin umarnin Allah, ba ruwanka da su. Ko kuma inda Allah yake cewa ma alar rasuli illa albalag.
ما على الرسول إلا البلاغ.
Wallahu ya'lamu ma tubduna.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Kai dai kawai isar da saƙon da Allah ya aiko ka zuwa gare shi. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah ya san abin da kuke bayyanarwa da abin da kuke ɓoyewa. Saboda haka Allah shine mai iko akan yin wa'innan abubuwa. Huwa allazi yusayyirukum.
هو الذي يسيركم في البر والبحر.
Na'am.
حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Allah ya ce huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahri.
Shine Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya ƙagi halittar ku, kuma shine wanda yake tafiyar da ku akan tudun ƙasa da cikin ruwa. Ku ta gudu da motoci akan tudu, ko ku ta gudu da jirgin ruwa a cikin ainihin ruwa. Hatta idza kuntum fil fulk, wato haku kasance cikin jiragen ruwa, wajaraina bihim, jirgin ruwa ya tafi da su. Mala ya ce fihi iltifat anil hidab ila al-ghaibiyya, nan akwai juyawa zuwa magana akan abin da yake gaibi. Wal hikima fihi huna, hikimar da take ciki a nan, anna qawluhu huwa allazi yusayyirukum, wannan kidabun ne fihi imtinan, akwai jarrabawa a ciki. Wa izharu ni'ima alal mukhadabi, da kuma bayyanar da ni'ima ga waɗanda ake magana da su. Wa hiya shamila lil mu'minina wal kuffar, wannan lurar da ake so a yi ya haɗa kowa da kowa, muminai da kafirai. Liyastadima salih ashukur, domin wanda yake mutumin ƙwarai ya dawwama akan gode ma Allah. Wal Allah ɗalih ya tazakkaru hadhihi ni'ima, tana iya yiwa mummuna kuma kafiri kenan ya tuna da irin wannan ni'ima da Allah mai girma da ɗaukaka yi. To in ba haukan kafiri ba, kafiri ya ƙera jirgin sama amma ya kasa gane Allah, ya ƙera kwamfuta amma ya kasa gane Allah, ya ƙera jirgin ƙasa, ya yi agogo, ya yi waya. Dubi yawan wayoyin, ko da wayoyin da ke hannunmu a cikin masallacin nan kaɗai aka ce ba wata namba da take karo da wata namba. Ai wanda ya yi wayan nan ai ya yi ƙoƙari. To amma tana iya yiwa wanda ya ƙirƙiro waya bai gane Allah ba. Kana ce mashi man rabbuka, sai ya ce neco. Waye Ubangijinka? Wai neco. Me neco? Wai wata ƙara ce mai ƙarfi, wai ita ta halitta. To ita ƙaran mai ƙarfi don iyayenta waye halicce ta? Koko? Saboda haka gaba ɗaya mutum ya kai wannan amma bai gane Allah ba. Walamma kana fi akhiril aya, to lokacin da ya zama a ƙarshen aya, ma yuqtada an annal kufar, abin da ake hukunta cewa su kafirai idza najau, duk lokacin da suka tsira, bagau fil ardi, sai su koma kuma ayi tabarna akan ƙasa. Adala an hidabihim bizalika ila al-ghaibiyya, sai aka karkata wato zuwa ga ainihin magana da su akan abin da yake gaibi, li alla yukhadabul mu'minina, domin kada ai magana da mu'minai bima la yaliqu sudurahu minhum, ga abin da bai dace ba gare su. Kada zukatan muminai ko kirjinsu ya riƙa ɗarsuwa da abin da bai dace ba. Wa huwa al-bagayu bi ghairil haqq, shine ƙetare iyaka ba da abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi ba. Me ke gaba? Birihin ɗayi ba, sai a riƙa koro irin wa'innan jirage da ainihin iska wadda take mai daɗi, layyina mai sauƙi. Wa farihu biha, sita wato jin daɗi da ita da farin ciki. To a daidai lokacin ja abin nan farihu biha ja'at harihun asifun. To ana cikin wannan yanayi sai kuma wata iska mai tsananin ƙarfi ta zo, shadidatul hubub, mai tsananin tashi da ƙarfi, taksur kulla shay'in, wadda in ta zo sai ta karya komai. Waja'ahumul mawju min kulli makani, sai taguwar ruwa ta zo masu ta kowane ɓangare. Wa zannu annahum uhida bihim, ina sai su tsammani ai an riga an gama da su, ai huliku, ma'ana uhuliku, sai su ɗauka an riga an halakar da su. Da awullaha mukhlisina lahu din. To a daidai lokacin sai su koma kuma a riƙa kiran Allah, a riƙa kiran Allah, a riƙa kiran Allah. Shi kafirin da idan ya shiga matsala Allah yake kira. Shi kuma kafirin yanzu idan ya shiga matsala nan yake kiran wani Allah ba Allah ba. Wani kuturu yana kan jakin shi, sai kuturun ya yi tutsu, ya riƙa gyara Shehu, gyara Shehu, can jaki yawan cakalar da shi ƙasa, ya ce to bari ma dai, yawan Shehu ya bar gyara tunda ya riga ya je ƙasa.
La in anjaytana min hadhihi, ya Allah an ka tseratar da mu daga wannan, lanakunanna min ash-shakirin al-muwahhidin, za mu zamanto masu kaɗaita Allah, masu ainihin biyayya da girmama ka ya Allah. Falamma anjahum idahum
فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق.
Allah ya ce falamma anjahum, a yayin da Allah ya tseratar da su din, idahum yabguna fil ardi bighairi alhaq, sai gashi suna bagayo akan ƙasa ba dalili, suna zalunci da barna, su koma suna zalunci suna shirka. To ina amfanin wannan mummunan ɗabi'a, kuma ina amfanin imanin da suke cewa suna da shi? Mun gane wannan? To wannan shine ɗabi'ar wa'inda yake ba musulmi ba a kowane lokaci. Allah muke roƙo ya kiyaye mu daga irin wannan mummunan ɗabi'a. Na'am.
يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innama bagayukum, kun ga zaluncin nan naku da kuke yi, ala anfusikum, zai ku dawo kanku, ƙaiƙayi koma kan mashaƙiya. Li'anna ismahu alaiha, domin zunubin da laifin zai koma ne kan wanda ya yi. Shi ne a ta jiyar da ku daɗi kuma ku yi ta saɓan Allah mai girma da ɗaukaka. Shi yasa sai Allah ya ci gaba da cewa
متاع الحياة الدنيا.
Na'am.
ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون.
Irin wa'innan abubuwa, mata alhayatud duniya, duk abubuwa ne na rayuwar duniya. Tamatta'una fiha qalilan. Ku zauna din a cikin duniya, ba kuna cewa daga duniya sai Kaduna ba? To ku zauna a duniya ku ɗan ji daɗi kaɗan, thumma ilaina marji'ukum ba'dal maut. Sannan gare mu za a mayar da ku bayan mutuwa, fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, mu ba ku labarin abin da kuke aikatawa, fanujazikum alaihi, mi maku sakamako da shi. Akwai wani ɗan abin nan, akwai wani littafi da nake da shi juzu'i 2, wai sunan shi Aljaza'u min jinsil amal. Ana yin sakamako ne sakamakon irin yanda aikin da ka aikata ka aikata. To Allah zai mai da mutane zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. In kana da hankali ka riƙa ɗan kewaye makabarta mana, ka je ziyara, ka ga waɗanda ke kwankwance, ga kabarin permanent secretary, ga na kwamishina, ga na gwamna misali, amma duk sun zama ƙasa, ba ka iya gane bambanci. A ce wannan kabarin gwamna ne daban, a wancan na talaka ne mai faskare, wancan na mai yankan kumba ne, ba zai iya bambancewa. Wannan bai isa mutum ya ji tsoron Allah ba. Kuma in baka da hankali, ina kakan kakanka, ina kakanka, ina babanka? Amma duk da haka kai ba za ka wa'azu ba. Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu wata rana sai tuna hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zurul qubura fa innaha tuzakkirakum al-akhirah, ma'ana ku ziyarci makabarta ko kaburbura. Ziyaran makabarta yana sa ku ji tsoron Allah, ku tuna Allah mai girma da ɗaukaka. Saboda haka sai ya kawo ziyara, yana amiran mumini na aka rako shi. Yana zuwa yayi irin gaisuwar da ake ma waɗanda ke cikin makabarta, assalamu alaikum ahlad diyari, amincin Allah ya tabbata gare ku mutanen babban gida, muminan da ke kwance a gurin nan da musulmi, kun riga mu tahowa, mu ma a kwana a tashi insha Allahu bikum lahiqun, za mu riske ku, za mu tarar da ku a nan. Irin wata magana da wani mawaƙi ya ce kowa ya mutu bai sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba sai mun zo ciro man Gombe, shi ma ya wuce, shi ma ya wuce. Mun gane wannan? To da yayi wannan sai ya wata hikima, ya ɗaga sauti sama yana ya ahalal makabir, Ya ahlal maqabir, al amwali qusimat wad diyaru sukinat wan nisa'u tazawwajna bighairikum. Ma'ana, ya kuwa inda ke kwankwance a kaburbura, dukiyar da aka tara ba sadaka, ba kyauta, ba taimakon marayu da 'yan uwa da makwabta, dukiya an rabe ta an ba magada, kowa ya kwashi rabon shi. Wadiyaru sukinat, gidajen ko su ne ke zaune a cikin gidajen yanzu kuma ba ku ba ne. Kila ma a ɗakin da kake kwanciya da matarka, to wata cikin matanka an yi rabon gado ta samu wannan ɓangaren, ta auri wani sabon mijin, kila ma ya fi ka iya kwanciya, to a nan ɗakin yake kwanciya da ita a wannan gurin da ka gina. Wani sa'u ta zawajna bi gairikum, matayenku kuma sun gama takaba, sun gama idda, sun tafi sun yi aure da wasu mazaje waɗanda yake ba ku ba. Sayyidina Aliyu yana faɗin wannan kawai sai aka ga yana kuka, yana cewa wallahi law sha Allahu lahum an yatakallamu laqalu inna khayra zad at-taqwa. Yace wallahi inda Allah zai ba da iko su mai da jawabin tambayan nan, da kowa ya tabbatar da mafi alkhairin guzuri shine guzurin jin tsoron Allah kadai. Izal mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya, wa khairu libasil mar'i da'ata rabbih, wala khaira fi man kana lillahi asiya. Idan mutum bai tufatar da tufafin jin tsoron Allah ba, duk tsadar kaya da tsadar rigar da ya sa, wallahi zai wayi gari tsirara. Mafi alkhairin tufafin mutum tufafin jin tsoron Allah. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, babu alkhairi ga wanda ya kasance bayi da aiki sai saban Allah mai girma da ɗaukaka. Saboda haka 'yan uwa al'ummar musulmi, wallahi kun ga gidan nan na duniya bayi da tabbas, bayi da tabbas. Duniyan nan ta tafi da mai mulki, ta tafi da mai dukiya, ta tafi da wani, ta tafi da wani. Akwai wani kuku a wani gida aka kore shi, wai saboda ya ebi bambitan jiya da aka buɗe ba a rufe ba, ya haɗa ma yaran babban mutum ti da bambitan da aka buɗe jiya, wai don me aka sake haɗa musu ti da shi yau? Kan wannan aka kore shi aiki. Akwai gidan da ba a tuwo da ruwan bohol ko da ruwan rijiya sai da swan water, daga kamfani ake kawowa kullum. Amma duk da haka kuma mutum zai mutu dai. Akwai wani babban mutum, wani mai sai da kafet. Yanzu in na faɗi abin, shi wanda ya bani labarin zai ji. Alhaji Abubakar mai kafet wanda da yake Wafrod, wani babban mutum ya kirawo shi ya kawo mai kafet zai saya. Ya kawo mai kawai sai ɗan dafa fentin gidan haka, sai ya daka mai tsawa. Wani irin aikin banza ne wannan, za ka ɓata min fentin gida. Ya ce wallahi dai daka mai tsawa sai da gaban shi ya faɗi. Amma a ƙarshe bayan da ya mutu, roƙo aka yi, aka ɗan samu wani ɗan gefe, wani ɗan rami, wani ɗan lungu a gidan, aka je aka yi mai kabari a gurin. Wai an yi haka ne don kada bayan wani lokaci 'ya'yansu sai da gidan. To ya kamata mutum ya yi hattara da ire-iren wa'innan abubuwa. Allah ya tsare. Sai mai gaba.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
To ai na manta wancan mutum da nake ba da misali a kansa mai cewa kada a taɓa mai fentin gida, sai Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya. Yana zuwa check off Ingila, yana zuwa har likitoci suka tabbatar mashi ba zai wuce wata 6 ba zai mutu. Ɗan ƙanƙanin lokaci ya tafi. Can dai da kusan lokaci ya matso sai ya tare a can Ingila ɗin, sai ya aiko da matan shi da 'ya'ya duka su je. Ashe wannan labarin da likita ya gaya mai bai tsammanin an sani ba a gida, ashe duk an sani. Wata rana an je wajen shi ya ɗauki wani ɗan yaron shi ƙarami haka wayayye ya riƙe shi. Sai yaron ya ce, baba, wai su wa'innan da suka ce za ka mutu ɗin nan, wai ba za a ibi kuɗi a ba su ba su ƙyale ka? Wallahi kawai da ya dukar da kai haka tun kafin ya rasu kawai sai hawaye. Bai yi tsammanin an san maganan ba. Wai ba za a ibi kuɗi a ba su ba su ƙyale ka. To yanda rayuwar duniya take, innama masalul hayatud duniya, kun ga yanda misalin rayuwar nan ta duniya take. Li'annahu ta'ala daraba lil hayatid dunya amsalan gairaha, domin Allah ya buga misalai da yawa. To kun ga yanda misalin rayuwar nan ta duniya take, kama'in, kamar misalin ruwan sama ne wanda yake sauka, anzalnahu minas sama'i, wanda muka saukar da shi ruwan daga sama. Da Allah ya saukar da ruwan, fahtalada bihi nabatul ardi, gaba ɗaya sai tsire-tsiren ƙasa sai suka ta fitowa ta dalilin saukan ruwan saman nan. Washtabaka ba'duhu bi ba'dan, sai ya sarku sashi da shashi, ƙasa ta motsa ta cakudu suka sarku, mimma ya akulun nas, sai ga tsire-tsire sun fito. Daga cikin tsire-tsiren da suka fito, daga cikinsu akwai mimma ya akulun nas, akwai abin da mutane ke ci, min alburri wa sha'ir wa gairihima, dawa ce, sha'ir, alkama ne da sauran abubuwa, wal an'am min alkala, da kuma abin da dabbobi suke ci. Hatta iza akhadhatul aradu zuhurufuha, har zuwa lokacin da ainihin ƙasa ta ɗauki adonta ta yi kyau, bahjatuha kenan. Ka san idan ruwa ya sauka ya malala ya yi kyau, to idan ka shiga gona, ka shiga cikin daji, masara ta fito, gero ya fito, dawa, sauran abubuwa, ga tsuntsaye nan suna kuka, suna kiwo, suna tsatsallakawa ta ɓangarori daban-daban, ga fulawoyi, ga sauran abubuwa, sai ka ji wani irin ƙanshi ya bugo maka. Wa zayyana bizuhur, ta ainihin ƙawatu da ainihin abubuwan da suka fito wa gairi da ainihin wani wannan na fulawoyi. To duk idan wannan ya faru, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, masu gonar suka kyautata zaton ko suka tabbatar su ɗin nan masu iko ne akan amfanin gonarsu, mutamakkinuna min tahsili simariha, suna ganin ai shikenan za su samu 'ya'yan itatuwa available.
Ana cikin haka ataha amruna lailan, sai umarninmu ya zo mata da daddare, auna haran, ko kuma umarnin namu ya zo mata da rana, faj'alnaha hasidan, sai muka sanya ta girbabbiya, kal mahsud bil manajili, kamar abin da aka kama aka yanyanke da lauje. Sai aka wayi gari ba ta, ka allam ta gana bil ams, kamar ba ita bace jiya kyakkyawan nan. To kaga wannan misalin da Allah ya buga, kaga wannan misalin da Allah mai girma da ɗaukaka ya buga, kazalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkaru. To haka muke buga ayoyi ga mutane waɗanda yake masu hangen nesa, masu tunani. Imamul Qatada ya ce innal mutasabbit bid dunya yatihi amrullahi wa azabuhu. Kaga wanda ya natsu ya yadda da duniya, to al'amarin Allah zai zo mashi da azaba. Aga fala ma yakunu a ainihin daidai lokacin da ya fi rafkana da halin da yake ciki. Wa wajahu tamsil, wannan kamar wani misali aka yi mana, wato akwai wani abu da malaman balaga ke kira tashbihi tamsili, a kawo maka misalai ta hanyoyi daban-daban. Anna gayata hadhihi alhayatu dunya, kaga kokuwar ƙarshen rayuwar nan ta duniya, allati yuntafa'u biha almar'u ko yantafi'u biha almar'u, wanda mutum zai amfani da ita, kinaya ce an hazan nabat, kamar kinaya ce akan wannan tsoron da ya fito, alladhi lamma azuma raja fil intifa'i bihi, lokacin da ainihin aka ɗaukantu ƙauna ta girmama akan za a yi amfani da shi, wa qali ya asu minhu, sai kuma ɗaya bi tsammani ya zo akan shi. Wal annal mutamassik bid dunya, kaga wanda yake riko da duniya, idza nala minha bi gaibatihi ko atahul maut bagatatan, to mutawa tana iya zo mashi a auke. Fasalibahu ma huwa fihi min na'imid dunya wa ladzatiha, gaba ɗaya sai ta sabule mashi duk amfanin duniya, duk abin da yake so sai a zari. Ina fata kun fahimci yadda abin yake. Akwai wata kissa da na taɓa karantawa. Annabi Isa alaihi salam ya fito zai yi tafiya, ya fito da ɗan burgamin shi, akwai ƙwaya waina, wato waina ba menene take da suna, gurasa guda uku a ciki. Sai ga wani Bayahude shi ma zai yi tafiya, sai suka haɗa hanya. Da suka haɗa hanya, Bayahudan nan daga ganin alamar kwarjini da girma da mutunci na Annabi Isa alaihi salam, sai ya nemi an shi burgamin ya riƙe mashi. Da suka ɗan yi tafiya, irin sun ɗan ji jiki saboda tafiya, sai suka zauna, sai aka fitar da gurasa guda ɗaya, sai aka ci, aka sha ruwa, sai aka ci gaba da tafiya. Can larura ta kama Annabi Isa ya ɗan keɓe zai kama ruwa, sai bai hudan nan ya cinye gurasa guda ɗaya. Saura nawa? Saura ɗaya. Sai aka ci gaba da tafiya. Can da tafiya ta yi nisa, yunwa ta kama su, Annabi Isa ya sake cewa a fito da abinci, fatina gada ana laƙallaƙina min safarina haza nasaba, kawo mana abincin nan namu. Da aka duba sai ƙwayar gurasa guda ɗaya. Nabi Isa ya duba ya duba ya ce gurasan nan ba biyu ba ce? Ba Yahuda ya ce a'a, dama ai saura ɗaya. Annabi Isa ya ce biyu ce fa gurasan nan. Ba Yahuda ya ce billahi alladhi la ilaha illa huwa ɗaya ce. Suka ci gurasa guda ɗaya, aka ci gaba da tafiya. Can yunwa ta ɗan matsa masu. Annabi Isa ya ce to ya kamata mu kamo barewa mu yanka mu ci. Suka kamo barewa suka yanka. Bayan sun yanka ta suka yanki ɓangaren inda za su ci suka gasa.
Suka ci suka ƙoshi, suka sha ruwa. Sai Annabi Isa ya roƙi Allah ya tumfaye wannan inda aka ci barewa ta tashi ta tafi kiwonta. Ya roƙi Allah kawai sai aka tumfaye wannan gurin, barewa ta shiga daji abinta. Annabi Isa ya dubi Bayahudi ya ce, ina haɗa ka da girman Allah wanda ya ba mu izini muka yanka bare wannan, muka kuma yi addu'a muka roƙe shi ya sake tumfayar da ita ta tashi, ya sake hura mata rai ta shiga, don Allah, don girman Allah, wa ya cinye gurasan nan guda ɗaya? Da Yahuda ya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ni ba ne. Shikenan aka ci gaba da tafiya, suka tsallake ruwa. Nan ma Annabi Isa ya yi addu'a, ya roƙe shi da ubangijin da ya tsallakar da su, ya sake rantsuwa ba shi ba ne. Suka gamu da wani makaho, Annabi Isa ya mai addu'a ya warke, idan shi ya buɗe. Ina haɗa ka da ubangijin da ya warkar da makahon nan, idan shi ya buɗe, don girman Allah waye ya ci wainan gurasan nan guda ɗaya ne? Bai Hude ya sake rantsuwa ya ce shi wallahi ba shi ba ne. Allah ya kiyaye. Sai aka ci gaba da tafiya. To can sai aka zo wata mararraba hanya, shi Annabi Isa nan zai bi, shi kuma ba Yahude zai miƙe. Annabi Isa ya ce to ni nan zan bi. Ya ce shi nan zai bi. Ya ce to wai, Annabi Isa ya ce wai ina za ka ne? Ya ce ya fito neman kuɗi ne. Sai Annabi Isa ce to ka fito neman kuɗi ne? Ce eh. To sai Annabi Isa ya tara irin ina irin tsakuwan nan da ake kira chips, wa'inda dutsen nan ɗan ƙanana, sai Annabi Isa ya kasa shi, ya sa suka tara kashi uku. Sai Annabi Isa ya yi addu'a ya roƙi Allah ya mai da wannan duwatsu zinari. Kawai sai Allah ya mai da duwatsun nan kashi uku zinari. Bai Yahuda yana ganin tarin zinari zai ruɗe. Masha Allahu la quwwata illa billah. Kai, masha Allahu la quwwata. Wannan nawaye? Annabi Isa ya ce wannan kashi ɗayan nawa ne, wannan kuma naka ne, wannan kuma kashi ɗayan na wanda ya cinye gurasan ɗan ne. Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ne na cinye ta. Yanzu duk abincin da ya faru muka haɗa ka da Allah, duk da haka ka yadda kai ne ka cinye. Nabi Isa ya ce to Allah ya kiyaye, nawa kashi ɗayan ma na ban maka duk haɗa kashi uku. Sai an jima sai tafiya bashi. Bai huɗu ya zauna gaban kuɗi yana masha Allahu la quwwata illa billah, masha Allahu la quwwata illa billah. Can sai ga wasu mahaya akan dawaki su uku, kowa akan doki, suka zo har sun wuce sai suka ga wannan tarin dinari guda uku, mutum ɗaya na zaune. Sai yau suka yi kwana, kai wannan dinarin nawaye? Ce ina ruwanku, ya za ku gani da abuna ku ce nawa ne ne? Ai suna sakowa sai suka rufe shi da duka yadda suka kashe shi. Kaga ya rasa dukiyar. To bayan da suka kashe shi, to su biyun sai ɗaya babban ya ɗan karkato wajen babban, ce ka san abin da za mu yi, yaron nan mu aike shi cikin gari, kafin ya dawo mu tunanin yadda za mu yi da dinarin nan kashi uku. Ya ce na'am na'am, hikimatun baliga. Wai wannan hikimar kam ta yi kyau. Sai suka aike shi. Da suka aike shi sai ce yawwa, abin da ya sa na so mu aiki yaron nan, ni ina ganin kai ka ɗau kashi ɗaya, ni in ɗau kashi ɗaya, kuma guda ɗayan ma mu raba biyu, ka ƙara rabi ni in ƙara rabi. Shi kuma yana dawowa mu rufe shi da duka mu kashe shi. Ya ce eh, wannan shawarar ta yi kyau. Shi kuma yaro da ya je sawo abinci, shi ma ya yi tunanin ya zai mallake dukiyar gaba ɗaya. Saboda haka da ya je wajen sawo abinci sai sa aka sa mai nashi daban ya ce ya ƙoshi, su kuma nasu sai ya sawo guba a ciki. Yana sawo guba, An zo an aje abinci, yana aje abinci suka rufe shi da duka suka kashe shi. Suna gama kashe shi suka ci abinci nan su ma suka mutu.
Inna lillahi.
Shikenan. Wannan kisar wallahu a'lam, muƙaddara ma shirya ta akai bisa ƙaddarawa. To koma dai menene abinda ake nuna mana duniyan nan, wallahi billahi duk wanda ya tasa duniyan nan gaba to sai ta kai shi ta baro. Domin wa mad duniya illa aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min adh-dhalili. Ita duniyan nan ba komai bace face abu ne dan kadan. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana libni wa adam wadiyani labtaga thalithan, inda dan adam yana da kwararo biyu na dukiya wallahi sai ya nemi na uku. A ce yana zaune a nan, sai a ce daga nan gurin inda yake zaune har Maiduguri duk nashi ne cike da dinari. Daga nan kuma a tafi har Lagos duk nashi ne, shimfiɗe da dukiya da arziki duka nashi ne. Sai kuma ya duba ya duba ya ce ina ma dai da Allah zai mai da mun daga nan har Sokoto. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da zai cika cikin ɗan adam illa turaf, sai ƙasa kawai. Saboda haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, duk rashin gaskiyan nan fa da ake ta yi harka ce ta kuɗi. Shi yasa manzon Allah yake cewa fattaqud duniya wattaqun nisa, ku ji tsoron duniya kuma ku ji tsoron mata. Allah ya tsare mu.
Amin.
Wallahu yad'u ila daris
Wallahu yad'u ila daris salam.
Wallahu, Allah mai girma da ɗaukaka, yad'u ila daris salam. Allah yana kiran mutane, yana kiran al'umma zuwa tafiya gidan aminci. Assalama wa hiya aljanna. Darus salam shine aljanna, biddu'a ila al-iman, da ainihin addu'a da imani. Wa du'a targhibul linnasi fil hayatil ukhrawiyya, ma'ana kwadaituwan mutane da yin ainihin targhibul linnas fil hayatil ukhrawiyya akan rayuwa ta ƙarshe. Isru tarhibuhum min al hayatid dunyawiya, a daidai gurbin da ake tsoratar da su akan wannan rayuwar ta duniya. To Allah shi yake kira ila darus salam. Na'am.
Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim.
To ya za a ka samu darus salam, gidan aminci, aljanna? Sai ka nemi shirya daga gurin Allah. Wa yahdi man yasha'u hidayatahu, Allah yana shiryar da wanda ya so shiryar da shi ila siratin mustaqim, zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya, shine addinin musulunci. Na'am.
Lillazina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhillah ulaika ashabul janna hum fiha khalidun.
To sun ce lokaci yayi, bari mu bari sai gobe mu fassara ko? Sai dai ana kira ga takarda an miƙo mun sanar da neman taimako na marayu da na kwamitin tafsiri. Da mun ga account nan a rubuce, an riga an rubuta 2034 10 22 13, 20341022213. Duk shekara in ba ku manta ba, mukan nemi gudunmawa domin mu taimaka ma masu raunin cikinmu. Akwai marayu, akwai miskinai, akwai mabukata, wanda farkon azumi da tsakiyar azumi in mun samu gudunmawar kayan abinci muna raba masu. A ƙarshe-ƙarshen azumi kuma idan muka nemi tufafi, ya dudduka, turaman atamfofi, nan kuma sai mu duba marayu da masu rauni, sai a raka masu sai a raba masu fi sabilillahi. Wannan wani ne bada?
Na'am. To ga saƙo wata baiwar Allah ta bayar ta hannun Malam Muhammad Sagir Adam cewa gashi ta aiko fi sabilillahi. Kila in ban ce Muhammad Sagir Adamun Daja ba, wani ba zai gane ba. To shine ta bayar da wannan Alƙur'ani sadaka fi sabilillahi, a ci gaba da yi mata addu'a. Muna fata Allah mai girma da ɗaukaka ya saka da alkhairi. A bawa ne? Malam Saminu ko ni? Wai marigayi Malam Isa Waziri na Kano, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Sai wani mai ba da zakka ya anso, ya aiko zakka ko 500,000 ne, ya ce 200,000 na kwamitin masallaci, 200,000 na Malam Isa Waziri, 100,000 kuma a ba Kashiful Gummati. Wani mutum ne ke zama can bayan shi, da zaran Malam Isa Waziri ya faɗi wata kalma, ya yi addu'a, sai ya ce amin dan Kashiful Gummati. To shi ne sai aka ce ga 100,000 na Kashiful Gummati. Sai Malam Isa Waziri ya duka da kai, girgiza kai haka, ya ce yanzu shi ma Kashiful Gummatin har ya shiga cikin lissafi. Ya ce to wata rana zan sauka Kashiful Gummatin ya zo ya muku tafsirin. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin kuwa.
Ga wasu littattafai ƙayatattu. Wannan sharhi ne Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya yi sharhin Arba'una Hadis An-Nawawi, wanda ga ɗaya kuma Kullu Bid'atin Dalala, shine ya ba da a ba Imam Malam Muhammadu Samin Adam. Muna addu'a Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masa da alkhairi. Ga nan a miƙa ma Malam Muhammadu Samin Adam. Na'am, bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.
Ci gaba, ci gaba.
Bandiraaɓe am hulɓe, ɓe Allah yiɗi e ngara wato inaare nde e wato sawraraaki wato tafsiri ɗum, e woɗɗuɓe ɓe jiki nana nde wato ere ko o modibbo wato noddata en e dow maajum, pamtanen wato rayuwa no wontindiri. Malam noddi en hannde, holli en wato hayru duniyaaru ma, hayru duniyaaru ndu hoore maaru wato no ndu wontindiri. O wi'i han hayru duniyaaru gattuɗo ndi yeeso, wi'i hayru tan wato suulanta, to sey ndu daro e dow maako, ko o heɓa ndu, ko o heɓaayi ndu, shikenan wato wala ko tokkirta gaɗa. Amman ta a famtani diina maaɗa, a faami ka, a huwi ga diina maaɗa, sey keɓa duniyaaru ɗum, kuma lahira ɗum ma sey ɗum heɓo. Ta darake gaɗa a wi'i a wawde woɗɗe dabare ɗe ngatta, to an a famtanta hoore maaɗa. Annabi ceniiɗo o wi'i, hayru duniyaaru na ɗum komai ba. Da wi'eno duniya ɗum goɗɗum, da kefeero wato ko ndiyam ɗam yarata ma heɓata e ɓaawo lesdi. Annabiijo wi'i ka. Sabo e non, o nani nde aayaare wato nde Allah ramma fooɗi wato ko o daro, o holli en gattuɗo duniyaaru on ɗon o seli, kuma o heɓaayi wato riiba wato jonde maako ɗum duniya. Sabo e non, keetino nanon wato ko ɗum noddata on e dow maajum. Ngatton ɗum e nder kuugal, ngaron jooɗoɗon, taskinon ko'e maɗon, ko wato ndewon Joomiraawo ceniiɗo kama no o umri en. Joomiraawo ceniiɗo umri en, o holli en Wala fa nyamɗo riba wato rayuwa muɗum tana e jogi diina Islama ba. Sey na anda, na andi taw, na a jangi anda. Ta andi kuma ngatta andal ngal e nder kuugal. Ta watti jande maɗa e nder kuugal, to ɗon kisata. Ta a jangi, a huwi, a tokki, amma un tokkuma. Amma ta a fatiri gaɗa a wi'i an wala ko wannuma e jande, wala ko wannuma e diina. A joɗake ton feere. Ɗo duniya ɗum a heɓayi ɗum. Lahira ɗum kuma hanjum ma wala no ngatta keɓa ɗum. Ko yenade ma ma ɗum yiyata. Ɗume riba keɓɗa? Sabo non dai ngatte diina Islama e yeeso, kaajon ɗum, kaajon lesdi moɗon. Mo haajata diina Islama, haajata lesdi muɗum. Kaajowo lesdi muɗum, haajay diina Islama. E kaajal diina, e kaajal lesdi, ɗum ɗon e ɗum yaada. Amma ta a wi a haajata lesdi maɗa, a haajata diina Islama, a haajata hoore ma ma, to wala no ngatta kisa. Sabo e non, mo nodda on dey noddaango moƴƴungo, ngo sembe. To on keetinake, on nani, on paami, on ngatti ɗum nder kuugal, to on kisay. Ndaare ngi'e irin duniyaaru hannde wato hollirta wato ɓiɓɓe hulɓe. To tawɗa ɓiɓɓe hulɓe hu e njaha, ko e tasha ne, ko e nder gari ne, ko e ɓahde ne, ko e barwal, wallahi no en yiirata hannde ɓii fullo, ko a waɗa ere ɗen ɗon are ɗen, ko a watta ɗe, na a wayi. Ta a wayayi ɗi gonɗi ma, a wayay nder ɓernde maɗa. Jama'aare on non ko na non ba. Sabo e non, ko haani wato co'oɗen, wato e dow laawol men arandewol, ngol Shehu Usmanu Ali en e dow maagol, e minyiraawo maako Abdullahi Gondu, e ɓiɗɗo maɓɓe, hanko woni Muhammadu Bello. Jogoɗen diina Islama, njangen, ndemen, nduren, ngatten wato diina e yeeso, sey Allah wartira wato martaba meɗen. Mi daroto ɗo, e mi wi'a assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya kashi kenan? To mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Wannan karatu da ake gabatarwa a wannan masallacin mai albarka, Allah ya saka ma shi kanshi Alaramma Malam Ismail da kuma Malam Habibu Muhammad wanda yake fassarawa da harshen Fulanci, shi ma Allah ya saka mashi alkhairi. Dukkan wanda suka halarto wannan wuri domin sauraron littafin Allah mai girma, Allah maɗauki ya saka masa alkhairi. Kuma wanda suka zo daga nesa ko daga kusa, Allah maɗauki mai da kowa gidansa lafiya. Amma matanmu, Allah maɗauki gafarta masu, ya masu rahama. Marasa lafiyar mu ko a gida ko a asibiti, muna fata Allah ka ba su lafiya, Allah ya sa rashin lafiya ya zama kafara gare su. Mu da muke lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya da imani, ya ba mu lafiya, zama lafiya da gamawa lafiya. Fitinu da bala'o'i da musibu da suke samun mutanen arewacin Najeriya musamman, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yaye mana su albarkacin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah mai girma da haka ya shiryar da wanda suke aikata wannan mugun aiki da masu taimaka masu. In Allah subhanahu wa ta'ala cikin iliminsa ya ga cewar shiryar da su shine alkhairi, in kuma a cikin iliminsa ya san cewa su ba shiryayyu ba ne, Da masu yin da wanda suke ingiza su, muna roƙon Allah mai girma ɗauka ya kame hannayensu, ya kare mu daga sharrin su gaba ɗaya. Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya da gama lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.